Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji hukumar EFCC ta tare tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal kan zargin naira biliyan 180 daga banki ba bisa ka'ida ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni da yake bayyana cewa hukumar EFCC ta tare tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal. An rawaito cewa Tambuwal ya shiga makomar EFCC ne kan zargin cire wasu kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 180 daga banki ba bisa ka'ida ba. The Cable ta rawaito cewa cire kuɗaɗen da tsohon gwamnan ya yi ya saɓawa dokar yaƙi da safara da wanke kuɗin haram ta 2022. Ya zuwa lokacin da aka fitar da rahoton, jaridan ta ce bata iya sanin a tsawon wani lokaci ne tsohon gwamnan ya cire wannan kuɗin ba. An rawaito cewa Tambuwal ya isa ofishin hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da misalin ƙarfe 11:30 na safiyar ranar Litinin. An ce tsohon gwamnan na jihar Sokoto ya gurfana gaban jami'an EFCC inda ake masa tambayoyi game da zargin da ake masa. Wani babban jami'in EFCC da ya nemi a sakaye sunansa ya ce Tambuwal na fuskantar tambayoyi kan cire kuɗaɗe ba bisa ka'ida ba. Haka zalika ana tuhumarsa da zare biliyoyin kuɗaɗe a lokacin da yake kan kujerar gwamnan Sokoto. Abinda ake zargin ya saɓawa doka, in ji rahoton Vanguard. Yanayin yadda aka cire waɗannan kuɗaɗe ya saɓawa dokar yaƙi da safaran kuɗaɗe, a cewar majiyar, yana mai cewa an shafe watanni ana bincike kafin gayyatarsa. Mai magana da yawun hukumar EFCC Dele Olawale ya ce ba zai yi magana akan lamarin ba sai an kammala wa Tambuwal tambayoyi. Tambuwal dai ya kasance babban jigo a PDP wadda ya yi gwamnan Sokoto daga 2015 zuwa 2023, kuma a baya ya riƙe kujerar kakakin majalisar wakilai. Ana ci gaba da dakon ƙarin bayani game da tare Tambuwal da EFCC ta yi da kuma abin da binciken hukumar ya bayyana. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.